Takana a jiya aka hango wani babban jirgi cargo ya sauka da kaya makare a cikinsa, ya sauka a babban birnin Iran, watan Tehran. Wannan jirgi ba daga ko ina wannan jirgi ya taso ba, daga ƙasar Rasha ya taso. Sakamakon shirye-shiryenta da take yi na shirin ƙara komawa yaƙi tsakaninta da Amerika da Israel. Wannan dalili ne yasa ƙasashen makota wanda suke mu'amala da ita suke ta ƙara bata makamai don ganin ta ƙara kintsa kanta ta shirya, saboda su ma wa'ancan ƙasashen a kullun ƙara shirye-shirye suke, ba wai sun zira suna kallon ta ba ne. Wannan dalili ne yasa a sakamakon wannan matsin namba da ake taimawa Iran dan kar ta mallaka wannan makamin nukiliya din, da wannan takunkumi da ƙara ƙaƙaba mawa Iran, wannan sabon takunkumin nan, wannan ne yasa ƙasashen nan da Rasha da China da North Korea suka ƙara haɗa kansu akan cewa ko da a ce ɗaya daga cikin su an samu takunkumi, to su ba za su kware mashi baya ba, za su ci gaba da mu'amala tsakanin su kuma babu abin da zai faru. Ma'ana cinikayya tsakaninsu zai ci gaba, diplomasiya tsakaninsu zai ci gaba, dukkan wani abu da aka sani da aka hana akan ayyuka da wannan ƙasa din, su za su ci gaba da ita kuma babu abin da zai faru. Wannan dalili ne yasa suka ci gaba da saida mata makamai, kuma su ma suna siya a hannunta, kuma suna kasuwanci tsakaninsu da Iran, ba abin da ya canza tsakaninsu, sai ma ƙara ƙulla alaƙa da suke tsakaninsu. Kuma a wannan lokaci din ita babban birnin a wannan a babban birnin Iran, Tehran ɗin nan, wannan jirgi da ya sauka ba wani abu ne a cikin sa illa makamai. Makamai ne kawai na yaƙi da aka taro daga Rasha aka kawo ma ƙasan Iran domin ta ƙara tsare ƙasanta kuma ta ƙara tsare kanta don shirin ko ta kwana tsakanin yaƙin su da Iran, tsakanin yaƙin su da America da Israel. Kuma wannan yaƙi za a ci gaba da shi kwanan nan ba daɗewa ba, saboda wannan takunkumi da aka saka, da alamun cewa takunkumin nan ba zai aiki akan Iran ba, saboda an matsin nan ba ne aka mata, kuma ta nuna ko a jikinta bata damu. Kuma Iran dama ta daɗe a cikin takunkumi, amma ko a jikinta, kuma a wannan takunkumin har ta kawo wannan matsayin da take ciki. To don haka wannan ba sabon abu ba ne a gare ta, kuma ta yi shirin ta jure wannan takunkumin don ta ci gaba da abin da take. Idan wannan takunkumin Tura sai ga wannan takunkumin fa bai aiki akan Iran ba, babu abin da ya rage musu illa su ƙara kai mata hari. To daga nan kuma yaƙi zai fara. To Benjamin Netanyahu mu ma fa ya bullo ta kan mu ma din bai ƙyale mu ba, a inda ya ce cewa social media, watan Facebook, TikTok, Instagram da sauransu, suna ɗaya daga cikin wa'anda suka tsane su, suke ƙara wallafa bayanan ƙarya ake sa a ƙasashen duniya suke ƙara tsanan su da al'umman duniya, sakamakon abubuwa da ake yaɗa a social media ƙarya ne. Mafi yawanci abubuwa da ake yaɗa ana cewa Israel ta ci zarafin al'umma, ta kashe waye, ta kashe waye, ce ƙarya ne. Mafi wani lokaci AI ne ake haɗawa, ake tura, ake sa mutane suna tsanan su a duniya, ake gani kamar suna cin zarafi ko suna take haƙƙin ɗan adam. A daga wannan lokacin ya ƙara zai kun san wannan yaƙin fa da ake na Gabas ta Tsakiya fa, an ɗauki lokuta mai tsawo ana yi, kuma an yi wannan yaƙin daban-daban, kala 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 kala. Ina tunanin yaƙin nan an yi shi ya kai wurin 16 ko 19 ana wannan yaƙin, amma ba wanda ya fi ɗaukan wuta, ya fi ɗaukan wuta aka yayaɗa shi ko ina kamar na wannan karan, sakamakon kuma social media. Saboda duka wa'ancan lokuta da ake wannan yaƙe-yaƙen, social media ɗin bai gama yawa a gaba ɗayan al'umman duniya ba. A wannan lokacin ne mutane da yawa suka mai da hankalinsu da yawa akan social media. Shi yasa wannan yaƙin yayi tsauri a haka, saboda kowa an fito da duk abubuwan da suke yi, an fito da shi a social media, duniya kowa ta gani. Sakamakon wancan lokacin ba kowa ya damu da social media ba. Kuma TikTok tana ɗaya daga cikin wanda ta ƙara yaɗa manufa sosai akan wannan abu, saboda TikTok ne ta ƙara yaɗa abin nan sosai, sakamakon da babu TikTok ɗin, kuma yanzu saboda TikTok ta jawo mutane da yawa sun ƙara shiga social media. A wannan lokacin America da ƙasan Yahudawa sun dage kuɗin ba da kuɗaɗe maƙudai, sun ba ma mai Meta cin hanci, kamar yadda kwanaki sun ba ma Google cin hanci cewa duk inda aka yaɗa wani manufa akan cin zarafin Israel, ko ka kawo wani evidence akan abin da Israel ta yi ma wanda ta yi ma Gaza ko wani ƙasa a ƙasan a Gabas ta Tsakiya, ko ka yaɗa wani abu gaba da su, za a sauke bidiyon ko a sama account ɗinka restriction, in kai wasa ma a kulle account ɗinka zuwa ɗaya, ai banning ɗin shi kenan. Dan saboda ba sa so ana yaɗa wannan bayanan na, saboda haka ana tona musu asiri ne. Wannan shine ana hana ruwa gudu, ana kawo musu cikas a duk abubuwa da suke yi. Wannan dalilin ne ya saka yanzu sun ƙara ma mai kamfanin Meta, watan su Facebook kenan da Instagram da wannan, sun ƙara ba su cin hanci cewa duk a lokacin da aka yi posting na wani abu da ya fuskanci harkan yaƙin Israel su hana.
Wannan dalili ne yasa kuka ga muke wani lokaci muke canza muryar mu in za mu yi abu ga sai mu canza fasalin magana dan saboda gudun kasu kulla akan inda muke kawo muku bayanai. Ko kuma wani lokaci za mu ɗora muku bayanai, ba za mu sa muku hoto, ainihin hoton abin da ya faru ba, sakamakon muna sa hoton nan za su cire shi. Kuma har yaran Hausa suna ji yanzu fa, robot ɗin suna fassara musu duk wani yare da kuke sani yanzu na Afirka. Wannan dalili ne yasa kwanan nan naga wani news, na so ɗauko muku news ɗin ma ban ɗauko shi ba, wanda aka turo Turawa wai a arewacin Najeriya ana yaɗa bayanan ƙarya, especially a arewacin Najeriya. Sun zo za su ƙara koyan ma da mutane, wa su ƙara wayan ma da mutane kai akan social media, kuma su koya ma mutane ya aiki aikin jarida kuma ya aiki aikin social media, duk akan wannan yaƙe-yaƙen Israel din ne, saboda mutanen arewacin Najeriya suna ɗauko bayanai su tsage ta, sakamakon mutanen arewacin Najeriya suna yin maganganu da Hausa. Robot din sai yana fassara Hausa, amma ba duka wasu kalaman Hausa yake iya fassara ba. Amma 'yan kudu suna yi da Turanci ne, kuma su ana jin yaren Turancin nasu, shi yasa suke yawan shiga matsala. Amma mu nan gurin sau yasa ake so a zo a siya zuciyarmu don a karkatar da mu don mu daina yaɗa irin wannan bayanai bayanan. Sun shigo ƙasar Najeriya suna so su ƙara ɗiban mutane don su fara koyar da su harkar jarida. Sun zo da kan cewa su koya ma arewacin Najeriya ci gaba, especially influencer na ƙasar America. Influencer na ƙasar America suna ɗaya daga cikin wanda sai ƙara azarzala wannan yaƙin su da tun su ke ɗauko bayanan suna ƙara yaɗawa. Lalle lalle Benjamin Netanyahu ya ƙara gargaɗi sosai akan America ta ƙara gargaɗin 'yan ƙasanta akan gargaɗin 'yan ƙasanta 'yan social media akan su daina yaɗa wa'annan bayanai bayanai da ya kamata a ɗau mataki sosai akan 'yan social media. Kun ji tsinan ne fa, ka zo ka ɗau matakin akan mutum. A yayin wani sanarwa da ya fito daga yammacin wannan rana, watan ƙasan Isra'ila ta ƙara fitowa ta ce ta san inda Iran ta ɓoye wannan uranium ɗin nata da ya kai matsayin kilogiram 450. Ta ce ta san inda Iran ta ajiye wannan kilogiram ɗin, ta san inda ta ɓoye wannan uranium a ƙarƙashin ƙasa a yanzu haka. Ta ce ko da a ce wancan lokacin da ta kai ma Iran wancan harin wancan lokacin, ta san cewa ba za ta iya lalata wannan uranium ɗin ba, amma dai ta yi hakan ne don saboda a dakatar, saboda a ƙara matsa ma Iran matsin nan ba don ta dakatar da wannan shirin nata da take na wannan makamin nukiliya ɗin. Saboda dole ne wannan takunkumin da aka samu wa Iran na Majalisar Ɗinkin Duniya, an sa mata ne don ta ƙara samun matsin nan ba don saboda ta dawo kan teburin sulhu, domin a dan ta dawo kan teburin sulhu na sasanci don ta dakata da wannan shirin nata na nukiliya ɗin. Sun ce za su yi duk mai yiwuwa don ganin sun hana Iran mallakan makami mai linzami, don ganin don hakan barazana ne a gare su, da barazana ne a ƙasan su, watan ƙasan Israel kenan, da kuma ƙasa a gare ku, watan ƙasan America kenan. Sun ce dukkan wani mai yiwuwa da za su yi wannan karin, za su tabbatar da sun kai ma Iran hari mai girma da za su tabbatar da sun lalata wannan abun gaba ɗaya, don saboda Iran kar ta mallaki wannan abu. Sun ce mallakar ƙasar nukiliya a gare a gare a ga Iran babban barazana ne a gare su da kuma ƙasar America. Daga nan Benjamin Netanyahu ya ƙara shaida cewa, daga nan ƙara cewa Iran ƙasa ce guda ɗaya da take jagorantar ƙasashe, da take jagorantar ƙungiyoyi da yawa na ta'addanci. Dakatar da Iran wannan duk kusa da Iran kamar an durƙusar da sauran ƙungiyoyin ne. In aka ƙyale Iran ta ci gaba da abubuwan da take yi, to tamkar an ƙyale wa'ancan ƙungiyoyin sun ci gaba da abin da suke yi ne. Sama Iran takunkumi kamar an sama wa'ancan sauran ƙasashen takunkumi ne. Suka ce za su san duk zan da su yi don su ga sun durƙusar da Iran, Iran bata mallaka wannan makami ba. Watan su fa a da tunaninsu fa, Iran fa ita ce kawai ƙasar da ta tsaya musu a wuya, suka kasa mata komai. Ta tsaya musu a wuya. Kuma ƙasar Iran ta ƙara gaya musu cewa duk wannan karin ba abin da za ta daina da abubuwan da take yi. Kuma daga ƙasar, daga satellite, ɗaukan satellite, sun ga cewa an gano cewa Iran tana nan fa ta ci gaba da gyare-gyaren wancan wuraren nata da aka lalata a wancan hari da aka kai, dan ganin ta ci gaba da shirye-shiryenta na ƙere-ƙeren nukiliya ɗinta. Kuma ta ce wannan karin duk ƙasar da ta kuskure ta kai mata hari, za ta da fushin martaninta wanda bata taɓa tsammani a duniya za a kai mata irin wannan martani ba. Duk ƙasar da ta kuskure ta kai mata hari, ko da a ce America ne ta kuskure ta ƙara kai mata hari wannan karin, za ta maida mata martanin da bata taɓa tunanin za ta kai mata ba. Kuma Iran sun ce za su ƙara tsare boda ɗinsu don ganin cewa ba su ƙara barin cewa wata ƙasa ta ƙara shigo musu ta musu kutse cikin al'amuransu ba, ko da a ce ƙasar America ce. Sun ce wannan karin a shirye suke da kowace ƙasa in ta ga dama ta kawo musu hari, su kuma za su maida mata martani daidai da abin da ta yi musu a wannan karin. Lalle Iran fa ta tsaya ma mutanen na makogoro fa, ba ma ta sauran ƙasashen suke ba, ta Iran suke, saboda burin su kawai kan Iran ta mallaka abin nan. Sun san ta mallaka akwai kura, saboda sun san duk duniya yanda Iran ba ta da makiya kamar wa'annan mutanen, so haka su ma din ba su da makiya kamar Iran. Kowa ya tsani kowa a cikin su, kuma sun san abin da Iran za su yi musu, sun sani.